Aisha, wa'annan kuma su waye?
Yanzu wucewa zan yi, sai na gansu sun tau, sai na ce musu wallahi yarinyar nan na santa. Dan Allah su taimaka su bani, daman neman ta muke yi. Wai su ba za su bada ita ba sai an ba su 100,000.
Ba za su bada ita ba.
Kai ba wa sake. Ashe ba marasa kunya bane.
Dan iskan ƙarya ne ai.
Wai sai an bada 500,000 za su bada.
Da su jira a ba su su gani.
Ke daman tuntuni kina wajen su? Zo mu tafi. Ba Allah ya yi su.
To wai ya aka yi ne kuma ina aka samo ta?
Wallahi baba, ni zan wuce kawai sai na gansu za su wuce da ita. Sai na ce musu wannan yarinya ai na santa. Ƙarshe dai muna ta takaddama da su har rigima ta balle, muka dinga rigima da su. Muna cikin faɗan ne kuma sai shi Abdul ya zo.
Haka ne baba. A gaskiya Musa ya yi ƙoƙari, saboda wallahi kaga yanda ya fata-fata da mutanen nan, abun ba cewa.
A'a.
Baba, yunwa nake ji.
Yunwa ke ji, Aisha? Ba su baki abinci ba ne?
Tunda suka fita da ni ba su ban komai ba.
Ikon Allah. To kana ji a Abdul, yanzu kai ka kai shi asibiti saboda haga jikinsa wataƙila ya yi tsami.
Wallahi jikin nawa ya ɗan yi wallahi.
Ai na sani, ai dole ne. Da abin da aka kai sai ka da kai kaɗai sai kai mun bayani.
To shikenan.
Dole tunda an yi faɗa dole a ji. Wallahi tallahi. Na fa gode. To madalla. Sannu. Ki yanzu ki tashi mu je ki je ki ci abinci ko? Tashi mu shiga gida. Yawwa yar baba. Bismillah, da ko takalman ki mu shiga ki ci abinci.
‘Yata ce ni na haifa, ‘yata ce, to a bani ni ina so, ‘yata ce, ‘yata.
Baba, su waye suka ɗauke ta?
Waɗanda suka ɗauke ni su suka dawo da ni.
A'a, su waye suka ɗauke ki?
A to wa ki zaton za su ɗauke ta kuma su dawo da ita? Allah dai ya nufa an dawo da ita kuma ga talami lafiya. Sai na dawo.
To a dawo lafiya. Su waye suka dawo da ki?
Da baba da baba mai biskit.
Kenan ba komai. Ni dai tunda Allah ya dawo min da ke lafiya, alhamdulillah, Allah na gode maka.
Na ji daɗi da ban same shi ba, domin ina so mu yi muhimmiyar magana da ni da ke.
Ai kwa ki gab da magana ki, ki sauri ki gama magana ki da yana gab da dawowa.
To alhamdulillah, ba dai an ga Aisha ba, wanda baya so ki aura din shine ya kawo ta, yanzu za mu ga yadda zai da shi.
Amma na ji daɗin wannan labarin.
Ki shirya to, za ki ji yadda za mu yi da shi in dai muka haɗu da ni da shi.
To ai shi kenan.
Tabbas.
Amma fa ya kamata ki tafi gida don bana son ku haɗu, don kuna haɗuwa akwai matsala.
To ai ba matsala. Tunda matsala ta zo ƙarshe, hakan mu ya cimma ruwa. Kin ga matsala ta ƙare ko? To ni zan tafi.
‘Yata ce tun da ‘yata.
Wallahi abin arziki dai wallahi bai gaji kare ba.
To me aka yi kuma? Wa kuma i baki izinin shigan min gida kuma a wani dalili?
Wanda baka so din, baka ƙaunar shi, shine ya tsinto jika kai kawo ta.
To sai me?
Amma tsaba abin kunya, ko ka je kai masa godiya. Baka je ba. Saboda tabarmar kunya da hauka ake nufi ta.
Duk fa abin da kuke kawai kallon ku nake yi. Saboda haka ki faɗa duk abin da yake ranki ki faɗa, na yadda ki faɗa, amma ba zai yiwu ba. Ina gaya muku. Saboda haka abin kunya ki karewa. Matsa ni ki ban guri kuma kan ƙara ganin ki dai a ƙofar gida.
To ai ka san To ai ka kai ko da an magana ka dinga gida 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 gida. Gida gida gida, ka aje gidanka, ka aje gidanka. To ai ni na ga wannan ma zanzaro zanzaro. Kullum kai a zo gidanka, ka a zo gidanka, to zanzaro ma da yake yawo da gida a bayansa ina jin ma.
Alaikum salam Abdul. Ina gajiya? Lafiya kalau. Dama ina son ne muka sayo ka da kuma?
Eh wallahi baba, to ai dama baba an ce dan jira ne bayan wani lokaci ko?
Haka ne. To da Allah abin da za a yi, ka je ka samu kawunka ka gaya masa gobe ina son ganin sa, mu haɗu da shi a masallacin Murtala da yamma.
To baba, lafiya?
A lafiya lau, in ba lafiya ba ce maka zan mu je mu duba shi ko?
Eh ai na san idan na je ne zai tambaye ni ma lafiya.
To ko da ya tambaye ka, ce masa aurenka nake so za a mayar da Maryam goben. To idan ma dai bai tambaye ka dalili ba, ba sai ka gaya masa ba.
To shikenan baba. Na gode.
Eh ba wani abu.
Na gode.
To madalla, gaishe su. Ka gaya ma da Allah.
Baba, san da zuwa. Ina wuni?
Lafiya kalau.
Dama ina son faɗa miki gobe da yamma insha Allahu za a mai da.